Saboda gaskiya zaman da yake yi haka bai kamata ba.
Bashir.
Eh.
Bashir ai bai nutsuwar da zan ɗau dukiya ta in bashi ba. Yaron da aka ce ya sha yake yi?
To ai ba haka ba ne Alhaji, kamata yayi ka bincika ko kuma ka kira shi kai mai faɗa.
A'a. Ai irin iskancin da na ji Bashir yana yi, ko na mishi magana ba zai daina ba. Ni abin da na shawarta a raina shine zan sa Abba ya riƙa zuwa in ya taso daga makaranta yana taimako na a kasuwar. Na san na da buƙatar taimakon ba na buƙata ba, amma Abba shi ya fi dacewa ya je kasuwar na ya taimaka min.
To Abba, ai kuma in ya dawo daga makaranta suna lasin da shi da Ummi da yamma.
A wannan ba matsala ba ne. Ga malamai nan ko ina sai a ɗauko mata malami ya riƙa koya mata a gida. Shikenan.
Allah ya ba da sa'a.
Yanzu abin da za a yi kenan, in Abban ya dawo ki gaya masa. Zai riƙa zuwa kasuwa yana taimaka min bayan ya dawo daga makaranta. Ita kuma Ummi ki rarrashe ta, za a samu mata malami ya riƙa koya mata a gida. Ai shikenan ko?
Allah ya ba da sa'a.
Amma Bashir wallahi ni ban ga hankalin da zai wannan yaron da zai yi har in danka masa dukiya ta ba. To, ni zan koma.
To shikenan sai ka dawo, Allah ya ba da sa'a.
To amma fa abin da nake so da ke ba wai shikenan na koma kasuwa yau siyo min riga da skirt, gobe jambaki, jibi tabarau, a'a. Ina so ne komai mu bi shi a natse, ko ba haka ba? Kin gane? Mu kanmu za mu fi jin daɗin abin.
To, Yan tsegumi.
ko ba a hankali.
An zo ne ana sana'an da aka gada daga wurin uba da uwa.
Ba wata magana kuma muke ba, magana ta yashin murna da zai samu zuwa kasuwan nan ne.
Wannan rufe mun baki. Ta shi murna ya samu kasuwa.
Yaya, wannan me kake nufi?
Wannan yarinya fa na girme ta fa. Kawai dan baba ya aure ta.
Magana take faɗa da Allah yayi wannan mata gaskiya ta takura mana. Yaya, wai kai komai sai ka ringa cewa ba komai ba komai, gaskiya za a ɗauki za a yi wani abu gaskiya a gidan gaskiya.
Ba wani abu. Duk manta da wannan magana. So kin ji dai abin da na gaya miki. Zan abin da amma ina so komai mu bi shi a tsari. Kin ga ko dai irin waɗannan guba ne. Yauwa, dama ina so miki magana. Wannan baki mai tulelin cikin nan da ke zuwa wajen ki.
Waye ke yaya?
Ba na so sam sam sam. Ba haka ba, an riga an gaya min cewa aure saki gare shi.
Waye ne?
Ba wai kina wani dariya wanda nake ganin sa a cikin bitin ɗin nan.
Ni ba wanda yake zuwa gona.
Ba wanda yake zuwa, ban gan shi ba.
Sai Ahmed.
To Ahmed in ya gani sai dinga wani sun kuyi da kai babban yaya.
To Ahmed ai ba ƙato ba ne, ai ba tsoho ba ne. Ahmed abokin ka fa.
Wani Ahmed? Ahmed na mai da zuwa? Ahmed. A'a. Ya zai shi yasa ran nan da na je a ai.
Jiyan nan da ya ka tafi ba a lokacin ba tana faɗa na ce yana neman ka. Ya manta.
Ba ma tuna tun na same shi.
Sa na ce dama mu zo nan. Ta zan faɗa maka wata magana ne. Kaga wannan matan, wannan bakar ƴar iskan Hajiya Rabi. Ita ce Alhaji ya ce zai kai ka kai ma kasuwa ka riƙa samu. Matan nan ta shiga nan ta fita nan bayan da bata yi sai da ta gadi ta hana. Yanzu dai an hana dai tsab, an ce ba za a kai ka kasuwa ba. Me kake ganin ya dace a mata?
Kina nufin ta shiga ta fita ta hana a kai kasuwa?
Bashir, in ka ga irin yaƙin da aka yi da ni da Alhaji da matan nan, ai ina ga mata sai ka ce ta sa a baki ta yi masa magana.
Dama na ga Alhaji yana ma wani taku wanda ban gama gane shi ba. Ka ce ita ce take shiga take fita ta hana in samu arziki. Amma matan nan ba ta da mutunci.
Murya nake ji.
Kina da ban ina tsoron ta ne. Sai in kira wutan gaya mata.
A'a Bashir, ai ba a haka. Ba a haka. Da hankali za a bi ta a kwantar da ita. Amma ba a haka.
Hajiya, ki sha kurminki. Gidan nan ya zama naki.
Allah.
Kin ga ba ruwana da malamai. Baranta na boka bare yan tsafi. Ni ɗin nan zan shiga da kaina in yi wannan aiki. Wallahi sai na yi maganin ta.
Gaskiya ya kamata.
Zan wuce.
Sai kai Bashir.
Sai an jima.
A'a, yawwa to sai an jima don na ji motsin ku. Ka dawo?
Yawwa, wannan skirt da riga nan ne da
To na gode. Ina Alhaji?
Alhaji na baro shi yana kasuwa, amma zuwa an jima shi ma zai dawo. Ya assignment da na nuna miki?
Na yi.
Kin samu answer?
Na samu.
Mu je ga answer da
To mu je ka gani.
Wani abu da za a samu ne.
A za ka samu. Ni dai ba ni da shi, amma za ka samu. Kai Abba.
Ah. Kawo, barka da zuwa. Ni ban ganka ba.
Ai ba za ka gani ba. Tunda ka yi kuɗi.
A haba haba. Wallahi ba haka ba ne. An zo lafiya?
Kawun naka ne ma baka iya tsuguna ka gaishe shi, sai ka tsaya tsaye.
Su masu kuɗi ai Musa ya kamata mu tsuguna mu gaida su.
Wallahi ba haka ba ne.
Kai ka tsuguna ka gaida ɗanka? Ina bara Allah, kana ƙanin uban nasa. To, yaushe ka dawo daga kasuwa?
Tun da na dawo. Na ta gareji ne kawai sai na hausa mana.
Ye, masu gareji kaji. To, me ka kawo daga sai ka duba ɗan abu da ke a jihunka ka ba kawun naka wani abu a ciki.
Ba wani, 500 ce kawai na da ita, kuma da ita zan sha mai zuwa anjima.
Iye? Hey, na wawo. Sago, an yi mota to kai kaji ɗan naka. An yi mota yanzu har wani kuɗin mai ake sa a aljihu. Guli ka ba shi 500 ɗin naka cewa za ka je ka sa kuɗi a cikin mai a cikin mota? Wanda ba su da mota sa moto. Ba ka tsuguna ka ba shi ba, kawunka ne fa. 500 ɗin ne dai? Kai Abba, zo ka ji. Abba, zo minti ɗaya. Daga yau sai yau a cikin gidan nan muddin ka je kasuwa ka dawo. A kullum ne sai ka 500 ka ba kawun nan naka. Ko baya gidan nan ka kawo 500 ɗin ka bani, ni za a je in bashi ko?
To amma haka ake yi kasuwa fa, ba fa dole ba ne kullum fa ka je ka samu ba.
Faɗa musu.
Kaka, kasuwan nan kafin baka je mun je ta.
To ashe ka san abin da take ciki kenan kasuwa.
Samu ba. Ni 1000 ma na so a ci.
Yau kaga yaro ya girma.
Ki fata Allah ya sa ba ta masu manja ba ce sato.
A wannan ba ta masu manja ba ce, wannan ai kuɗi ce sosai.
Ba ke ma hajiya ai 500. Ka tambaye shi 500.
In ka ɗaga sosai za ka ga Azikiwe ɗin a jiki.
Ai hajiya 2000 ya kamata ki tambaya mana hajiya yanzu wannan.
To ai wannan wai abin da yake da shi ne ko? To amma ni ma bari in je in duba ina. In ba samu ba sai in duba kayan ubansa.
Yawwa hajiya. Abin da ake so kenan.
Abba, ya na garan ka a ɓace ne?
Wallahi baba, wani abu ne yake ɓata min rai wallahi. Dan Allah dan Annabi, duk abin da ake a nan gidan mutanen nan ko da yaushe dai sai dai an kama na wata magana dai ba zai a san dai zaman lafiya.
Su waye?
Wai Umma ce ta kira ta ce wai dole dole wai sai an dinga ba Bashir 500 kullum na da kasuwa.
Ita Umma ita ta faɗi haka?
Eh, ki duba ki gani wannan kasuwa ba wai abin ba dole bai zama dole ba kullum in ka samu in ka fita ka samu.
To abin da nake so da kai kasance mai haƙuri a ko'ina kake. Rayuwar duniya sai an yi haƙuri. Haka ne?
Gaskiya ne baba, to amma ni baba yanzu in dai ban da dai so ake dai a ƙure ni ko wani abin nan, kasuwa fa ba wai kullum ba ne fa za fa ka je ka samu. Eh, wani lokacin fa sai mutum ma har ka je kasuwar ka da ba wani abu mutum ya samu.
To kaga ai yanzu ka fi su hankali saboda kai har ka san cewa yau akwai gobe babu.
Kawai dai shikenan an kai ni kasuwa shikenan na zama injin kuɗi ko da yaushe in dinga abin nan. Ai ba haka kasuwa take ba. Yanzu ran nan zuwa ne fetur kawai da zan siya a mota, wallahi tallahi hakura haka na hakura na ajiye mota sai da na da gida sannan na karɓi kuɗi wajen baba. Ai kasuwa ba haka take ba.
Ni dai kawai abin da nake so da kai kenan, ka yi haƙuri.
To shikenan.
Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, kuma insha Allah zan same ta zan mata magana.
Yaya, Ahmed ya zo neman ka bai same ka ba.
Ok, Ahmed ya zo?
Amma ya ce ka je ka same shi.
Shikenan dai na dai zama Bank of the North. Ko da yaushe sai a ce mun kuɗi kuɗi.
Abba kenan. Ummi, ta ci kije ki kwashi kayan nan da Allah.
Bashir, daga ina? Yanzu Bashir, ka shiga hankalinka Bashir. Ya za a yi ka zo cikin gidan yaro ka zo ka hana shi sakewa sakat? Ba ka san wani nake magana ba? Abba. Abba nake magana. Ka zo gidansa matsayin ƙanina kake. Tafiya ma za ka yi?
Bashir! Ha? To na san matakin da zan ɗauka a kanka. Shi ne nake gaya miki dama. Duk abin da za a yi ki tabbatar kin aika masa da saƙon nan.
Ni zan aika.
To shi kenan.
A Alhaji ɗan tsaya. Ai dama da kai maganar da ya sa ni ba.
To faɗi.
Ba wani abu ne dai game da dai Abba ne.
Me Abba yi?
Ba ko saboda dai yawan zuwa kasuwan nan nasa, ya wannan kasuwan da yake zuwa ya riga ya buɗe masa ido.
Me ya faru?
Ka ɗauki mota ka bashi. Baka san abin da yake yi. Duk gari zaga yake yana yawon sa na iskanci, yana shashashin sa. Baka ga irin abokanan da yake kawowa gidan nan ba.
Ba dai Abba ba.
A'a.
Bari in gaya miki. Abba da na kai shi kasuwa ba ƙaramin relief yake bani ba. Yana mugun taimaka min. Kuma na sha gwada Abba a kasuwa da kuɗi. Abba ban taɓa ganin ya ɗau komai ba. Mota da kike ganin Abba yana amfani da ita don ya samu sauƙin yin harkokin kasuwanci. Saboda haka ki fitar da wannan daga ranki. Kin gane ko?
Yanzu ashe zan gaya maka magana baka yadda ba. To Abba da za ka zauna a gida ka ga irin mutanen da suke zuwa neman Abba. Sai ka ga mata da ƙananan siket wai Abba. Me yasa ba a kiran wani, shi kaɗai ne namiji a nan gidan? Sai a ce Abba. To ni dai in baka yadda ba, ni dai ga dai uwa uba abin da yasa na tsida ka, sarƙa ta ya ɗauki.
A'a. Abba baya wannan hali.
Tun.
Abba ki tuna fa mun zauna da shi shekara da shekaru tun yana yaro, na san halinsa. Saboda haka hali Abba baya ɗauke ɗauke, baya shigantaka kuma. Kin ji ko?
Ka yadda ba dai ke
Sarƙaki inda za ki neme ta wajen Bashir za ki neme ta. Bashir shine mai wannan halayen.
Haba Alhaji. Ƙanin naka? Sai kai magana shine yake zai ɗauka min sarƙa. To wallahi Alhaji ni dai ina faɗa maka duk ba salihi a gidan nan irin Bashir, kuma ba ɗan iska kamar Abba a nan gidan. Ni na faɗa maka in ka yarda ka yarda, ni dai gaskiya wallahi ni a fito min da sarƙa ta shi ne abin da na sani.
Bari in shaida miki wani abu.
Fito min kawai.
Look, look, bari in gaya miki. Kin ga Bashir ƙanina ne. Abba kuma ɗana ne. Dukkansu ba wanda zan ƙi. Kin ji ko? Abba na san halinsa, haka kuma na san halin Bashir. Abba kullum muna tare da shi, baya ɗauke ɗauke. Saboda haka ba na son ƙara jin cewar kin ce ya ɗan miki ɗauke ɗauke. Na gaya miki in kina neman sarƙaki, ki neme ta wajen Bashir.
Gaskiya yana yi ni dai wallahi. Ni na san yana yi saboda ba wanda zai ɗauka min sarƙa a gidan nan.
Ba ki yadda ba? Kai mun shiru da Allah. Ya ana miki magana kina mutane shigantaka. Na gaya miki Abba ba ɓarawo ba ne.
A fito min da sarƙa.
Dama ina son ganin ka kuwa. Dama ina son ganin ka. A dawo daga nan mana.
To.
In ka fita da mota ina kake zuwa? Na kana yawan fita da mota.
Ba inda nake zuwa, a makaranta kawai nake zuwa. Sai dai jiya ne kawai na abin nan.
To, kai da wa?
Da Ahmed ne.
Ahmed wanne?
Eh. Ahmed na wajen Aunty Zainab.
Okay.
Eh.
A to ai har hankali na kwanta. Ka kwana biyu ko mu je mun ziyarce su ba.
Wallahi.
To akwai buƙatar in na dawo daga ofis sai mu je mu gan su.
To shi kenan.
Ko?
Eh, na san zuwa an jima kila ma ya zo, kaga sai in gaya masa.
To shi kenan. To ba komai.
To.
Amma dai gaskiya ka riƙa kula.
To.
Duk guraren da kake zuwa ka san da za ka je da motar nan.
To.
Saboda ka san kai sananne ne a garin nan.
Ƙwarai.
Duk abin da ka yi zai dawo gurina.
Ƙwarai.
Saboda haka ka kula.
To.
Duk wurin da bai dace ka je ba kar ka je shi.
To.
Balle yanzu da shari'an nan ka sani.
To.
Akwai guraren da bai dace ka je ba, su kar ka je su.
To. To.
Kuma motar dai a yi tuƙi a hankali yadda dai ya dace.
To.
A mutunce.
To.
Ka ji ko?
Ga masu ma gyaran to. Eh.
Yawwa, dama na tura su.
To. To. Sani.
Tunda zan fita, ka kula da komai.
To. To.
Ka nuna musu gurin da za su gyaggyara ɗin.
To.
Shi Tony ya sani.
Na gode wa.
Yawwa. In na dawo ɗin sai mu.
A da lafiya. To, da lafiya.
Haji.
Hajiya Zainab manyan ƙasa.
Yau a gari yanzu maki bako?
Ai ku ne ba ku nan mu.
A haba Alhaji, mu muna gida ko ne kai zan ci ko neman ba kwa yi. Kai Alhaji.
Na yi waya, na yi waya shiru. Lalacewa wai gidan ta ne?
Wallahi yara ne, ka san buga nan doka nan doka, haba duk sai da suka lalata ta hankalin su ya kwanta, ka san gidan yara yanda yake.
Ke kuma kin tsaya wayo ba?
Ya kun haba wayo a yo ni zan gyara muku?
Shikenan, ni zan ɗau nauyin gyaran insha Allah. Zan ɗau nauyin gyaran.
To shi kenan.
Eh, zan ɗau nauyin gyaran.
To ba za ka shiga ka sha ruwa ba?
A da Allah ki haƙuri.
A
Gaskiya sauri nake zana office.
a
Dama in cika alƙawari shi yasa na biyo, amma yanzu wallahi sauri nake, ina da mitin da zan je.
Daman Abba ne yake gaya min cewa wai lalle lalle za ka zo yau.
Eh.
Oh, amma ka cika alƙawari.
Yawwa. Eh.
To shi kenan. Ka gaida gida.
Akwai wata magana ne?
A wallahi ba komai, in akwai ai zan gaya maka. Ko dan yaran nan ma an sun yi wani abu ai dole in gaya maka, ba komai wallahi sai alheri.
To shi kenan. To sai na dawo kenan.
To shi kenan.
Amma dai ga wani ambulance. Eh.
Ka gaida gida sho.
Zan turo masu gyaran waya.
Kai to shi a haba Alhaji kai.
In gwamnati. A, Allah ki ansa ta ba.
To madalla an gode.
To sai na zo kenan ko?
To shi kenan, ka gaida gida ko?
To gida ya ci.
Madalla an gode. Kai Alhaji masu gari.
Abba,
No?
yanzu ka riga ka mallaki hankalin kanka. Saboda haka akwai abubuwa da ya kamata ka sani, kuma yanzu na ga ya kamata ka san su.
Gaskiya.
Musamman daga rasuwar babarka. Ka gani? Wannan takardu, takardun filaye na ne da takardun rumfuna na.
To.
Saboda haka ka kula da su da kyau. Akwai cek gashi na miliyan 2. Na riga na buɗe account da sunanka.
To.
In ka je kawai depositin za ka yi a ciki.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Sai ka kula kuma ka ci gaba da haƙuri. Allah ya maka albarka. Tunda ka ga irin yanayin zaman gidan yadda yake. Zaman dai sai haƙuri. Saboda haka ƙara haƙuri. Ka ji ko? Allah ya maka albarka.
Na gode.
Allah ya maka albarka. Madalla. Au. In ka je ka biya gidan Alhaji Nasir.
Ka ku je ma yi waya. Sai na manta ba.
To ai baka faɗa ba. To ba komai. Ina jin dai magana kenan.
To.
Akwai shaddoji da ni masa sautu.
To.
In ka je sai ka ansa. Ka ɗau guda biyar a ciki amfani da su ne su ka kama sauran.
To na gode.
Yawwa. Ka gaishe shi fa.
Na gode. To ya ji ne.
Madalla.
To Bashir.
Hajjaju, ana cike da farin ciki.
Eh, ana cike da farin ciki, amma ka san wasu suna cike da baƙin ciki.
Haka ne. Yanzu gida dai ya zama saki kadai. Sai kuma mu yan acaba. Amma Hajiya, wato ina ganin fa akwai wata shawara.
Ta me fa kuma?
Kin ga gidan nan? Kuɗi ba za su ciyu ba. Alhaji na doron ƙasa.
Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji ba yayanka ba ne?
Yau Hajiya, da yanzu duniya ina da wanda ya fi ki ne. Ai ke kanki abin da ya fi ki kawai naira. Saboda haka naira ne a waje na tafi ɗan uwa. In dai za mu samu abin da za mu samu. Yanka Alhaji a waje na ba ƙaramin aiki ba ne.
Yanzu ni hana ambato cewa ka kashe ɗan uwanka ka. Ai wannan sai ka ga kaman bani son sa ko?
Kin ga, kina so ki ci ki sha?
Ƙwarai kuwa.
Kina so ko?
Ƙwarai.
Kina so da gidan nan da duk kamfanoni da motoci da komai da komai su mallaka ya zama na naki, kina so?
Ina so.
To Alhaji.
A kashe shi.
Haku. Cikin dare ki sa matsiyaci ki ɗora mai bulo.
A'a, ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba.
To ya za a yi?
Yanda dai ka bi ka kashe wancan sai dai ka bi ka kashe shi shi ma.
Hajiya kenan. Wato tun daga duniya kin fara nuna min. Tun a duniya wato yadda na kashe wancan ko. Kafin ma a kira ki a kiyama ko. Kin fara nuna min ni da kisan.
Ni ne?
Gaba Hajiya. Ai duk inda shiga na ɓoya kin san za a samu launi. Kuma ke ma dole a nemo ki. In cikin Larabawa za ki shiga. Wannan bakin naki kaɗai ma ya isa a gano ki. Za ki ga mutane fari fat amma baki kira za a kanki a cikin.
Sai an ɗauko ki.
To, na ji kai da baƙin ranka da yayanka da matansa da 'ya'yansa dukansu farare ne, duk dangin ku farare ne, kai ne dan baƙin ranka ya ka zo baƙi. To ni da aji wannan magana a yanke shawara guda ɗaya. A yanda ka kashe Hajiya haka za ka kashe Alhaji.
A'a, muka kashe dai kawai. Ki batta a muka kashe.
To aka kashe. Yanda aka kashe
Muka kashe. Yaba, ki Allah kina.
Ba son naira kake yi ba Bashir, ba ka son naira.
To kin ga abin da nake so da ke. Ki bar mun kwana 2. Za ki ji mummunan labari.
Yawwa, haka nake so in ji. Ba gara munanan labarin ba, ko kuma kai wanne ka fi so?
Kamar yadda kika ji mummunan labari a baya. To a nan ma za ki ji mummunan labari.
To, Allah ya kai mu.
Yadda baki zauna a duniya lafiya cikin albarka ba, to Allah da shi ma ba zai zauna haka ba. Za a yi maganin abu.
Ai mun fi son mummunan labarin. Kowanne kai ka fi so?
Eh to, wannan da ya samu. Eh, wannan da ya samu.
A'a, in mummunan labari ne amma akwai naira. Ai ya fi daɗi ko?
Ke dai a da ya samu dai kyakkyawan labari, amma dai ta wannan fanni kan a samu haka.
To.
Kai, ina ganin kamar da hadari ko? Ummi. Ummi. Me da kike tagumi haka? Lafiya?
Wajen Allah mutuwar hajjin nan ba za a ɗauki mataki guda ɗaya a kai ba ne, eh fi sabilillah ko yaushe ina cikin tunani gaskiya bai na damuna.
Ummi. Bari in gaya miki wani abu. Shi wato duk lokacin da aka ce irin wannan abin ya faru da mutum, to abu na farko da zaka fara yi shine wato ka tattara komai, duk al'amarin nan ka miƙa ga Ubangijinka. Kin san me za mu iya akai, kuma duk abin da baka da tabbas akai ko ba haka ba, sai ka tsaya tukunna ka ga me zai je zo.
Yanzu sai a zuba ido kawai a ringa kallo kenan.
Ba haka ba ne. Abin da nake nufi, mu miƙa al'amarinmu gaba ɗaya ga Allah. Tunda duk mutumin da aka ce ya dogara ga Allah, to insha Allahu aikinsa ba zai taɓa ɓaci ba.
Gashi su ma ko damuwa ma da mutuwar ta tasbisi ba abin da ma ya dame su da al'amarinta.
Ki haƙuri, ba wani abu.
Kai Abba.
No?
Duk motocin da kake shiga koyaya a gidan na waye ke baka izini?
Motoci.
Na ce duk motocin da kake hawa koyaya a gidan da kuɗin da kake kashewa koyaya kana wannan ɗinki duk wa ke baka? Ba da kai nake yi ba?
Allah ne yake bani.
To na faɗa maka duk motocin da kake hawa a gidan da ka daina hawan su koyaya. Ehe, na faɗa maka kenan ka shiga hankali.
Da Allah kunna mana wuta mana da Allah.
Mene? Ni ce da zama haka ce taka zaka ce in kunna maka wuta?
Da Allah kunna mana fanka. Wallahi wani abu ba kawai ma ana ma gara ma kawai ma ka mai da shi wasa. Da Allah kunna mana TV. Tun da kika ɗauka a sama.
To da ke ni ka ɗiba.
Kawai na san ba wanda zai shiga mun ɗaki ya ɗauka kawai ke ce.
To ka ɗiba mana. Tunda suna hannuna kwashe su. Ɗiba ga su karɓa.
To wallahi tallahi bari in ga duk da ɗauke abin da kika, wallahi tallahi ba abin da ya tsina, kuma duk inda ke kai sai kin fito da su.
Kai, fa ka zo ka nemi ka rena min.
An rena miki hankali bayan na sake ki kika ɗauka, wai zai shiga mun ɗaki ya ɗauka ma abu in ba ke ba.
Kana kira na ɓarwa. Ka zo ka.
Wannan bakin ciki ne, bakin ciki ne saboda ba kya son in ci gaba, kuma wallahi tallahi kina nan inda kike kuma sai na ci gaba din.
Kai haka isa da za ba mutum.
Kin san cewa dai na gaya miki magana cewa ce ko dai ina miki shiru shiru.
Ni ba san ubanka ne kuma dole ka bani guri.
Eh, to wallahi tallahi bari in gaya miki, wallahi duk ma inda kika shiga kika kai wannan takardun, wallahi Allah sai kin fito da su, kuma zai wallahi Allah
To ka fito da su mana ba ga wani cije ba.
wallahi wallahi Allah Allah ki kiyaye ni wallahi tallahi, kuma na san ba wanda zai shiga ɗaki ya ɗauka ke ce barauniya kawai.
Ba za a kiyaye. Ba za a kiyaye ka ba. Eh, sannu babban barawo, to ba za a fito da su ba sai ka zo ka fito da su dole. Duk da kana ganin ka girme ni amma na auri ubanka kuma na zama uwa kuma dole ka fito da.
Amma duk da haka ke baki sake ki ce min yaro ba wallahi tallahi, wallahi saboda in ba saboda yadda ba kuma ki San cewa duk da
A'a, ba abin da ya dame ni da ubanka ni nake yi ba da kai ba.
Na zama kaya.
baba ɗin ya aure ke kike ban wuce nin aure ki ba wallahi.
Na zama kaya bayan da za a yi da ni, dole sai an mun biyayya dai a nan gida tun daga ubanku nike yi ba da kuma ku ɗin ƙanana raki.
No. Wallahi ƙarya kike, wallahi tallahi.
Kai har guda nawa kake da za ka aure ni?
Ai sai mutum ya yi hanyar da za a mai biyayya sannan za a mai biyayya.
Da Allah bar ja jiki can da Allah. Kai din guda nawa kake har da za ka ce za ka wani.
Wallahi zan maki ki wallahi.
Make ni, make ni, make ni, duke ni in ka isa. Na faɗa maka ni ba da kai nake ba, da ubanka nike yi. Kuma dole kai mun biyayya tunda na zama uwarka a nan gidan.
Wallahi tallahi laifin baba ne ma. Wallahi baba bai iya zaɓe ba wallahi tallahi. Ya auro mana kuturwa.
Yawwa dai. Oh, na dai zo na ji bibiye ka dai. Yawwa, ƙarfi kuma ya ci. Yawwa, yau ga ɗan yaron sai ka.
Ina jin ka.
Alhamdulillah. To komai ba ya tabbata. Rai ɗaya bayan ɗaya mun ɗauki rai.
Hakika ne.
Sai dai addu'a Ubangiji Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Yanzu Alhaji ya doshi watanni da mutuwa.
Allah ya ji kansa.
Babban farin ciki na kuma yaran nan da suka gudu suka bar gidan nan. Saboda kin ga wannan auren da ke gabana, sai in yi wajen fenti, sai in dawo in tare.
Gaskiya ne. Ni ma dai Bashir na yi farin ciki kuma na ji daɗi da samun wannan gida da kuma barin yaran nan. Amma ta wata hanya ne baƙin ciki na samun wannan gidan da kuma yaran da suka bar gidan nan. Ka san don me na ce haka?
Kamar yaya, Hajiya?
Yawwa. Kaga yanzu dai mun samu burinmu ta cika, amma yaran nan sun gudu. To yanzu zan maka magana da basirata da na samu a makarantar da ne a Zaria. Wannan yaran da suka bar gidan nan yanzu za su iya zuwa su haɗa mana wani abu, mu kuma su sa mu cikin wata hukuma wanda ba za mu iya fidda kanmu ba. Kaga tun ba ma shi wannan abban ba, ai yana da hankali, na ga wayayen yaro ne.
Hajiya kenan.
Tunani dai.
Kin yi farar dabara.
Yawwa.
Amma ina so ki gane, ba a san ba Kano da tsoro ba. Kin gane?
Allah ko?
Wallahi duk mutumin da kika ga yayi abu yana tsoro, to ba ɗan Kano bane. Saboda haka albarkacin zama da Kanawa, kar ki ci komai. Mu Kanawa za mu yi maganin wannan abu. Ba da yara ba ne. Zan shiga zan fita. In haɗa kai da wannan abokin nashi Ahmad, dan ina tunanin gidan suka gudu. Mu san yadda za mu yi ya faɗi inda suke. Sai in samu mutanen naku su Idi Zaria da ɗan Sokoto. Idi Zaria ₦7 sai ɗaurai farantana ya ga 10,000.
Eh to gaskiya ne wannan maganar taka, amma shi wannan Ahmed ɗin na ga ya fi kyau shi a tura shi. Saboda ina ubansa ɗan batta ne shi. Ba ɗan ɗan batta ba ne?
Haka ne.
Kaga to ai cikakken bakano kenan ful gaba da baya. Abin da ya ga ni dai a gani na ya dace. Wannan yaro kaga bakano ana ganin mishi haka da kuɗi yana gani wala wala shi kenan zai aikata wani abu, ko an ce cake uwarka ne zai cake. Ka gani, ko an ce mare ta ne ya mare ta, kaga dai ita ce ƙarshe.
Hajiya kenan.
Amma ni a gani na ko 5,000 aka bashi shi kenan. Kuma ni ba zan ba da 5,000 ba ma, 50,000 ma sai a bashi.
Hajiya kenan. Ina sai na tabbata da cewar zaman gida Kanawa bai kara miki komai ba. Ai duk mutumin da Allah ya ba kuɗi ya tsaya yana wasa da su, to ko gobe kiyama ba shi da riba, ba shi kuma da wani abu da zai samu.
To irin wa kenan?
Abin da nake so ki gane a nan shine, idan kika ji ana magana rashin imani, kin gane ko? Ki ai abin alfahari ne ma a duniya a ce ka samu abin da Allah zai jarabce ka da shi. Kin gane ko?
Gaskiya ne.
To saboda haka albarkacin zama da ke yasa nake kisa, kamar yanda ai abin juyewa yi. In kin tuba a Zaria, ko mata ai ko kuke kashe maza, ko ba kuke kashe maza ba?
Kana nufin wannan zancen za a bar shi kenan?
To Zara, ni abin da nake so ki gane, tun lokacin da wannan abin ya faru, abin nan ya dame ni. To amma idan kika duba yadda nake, Me zan yi a kai? Kuma ni ma ina so in yi wani abu a kai, to amma.
Kai, kaga Abba, Abba, mun karanci law kuma mun san aikin me take ko?
No. Ƙwarai.
Kuma mun san duk amfaninta ko?
Gaskiya.
Yanzu ni abin da nake so da kai, in Ahmed ya shigo gidan nan. Kana ji na? Mu aike shi can gidan. Ya je ya duddubo me yake goyin nan a gidan. Ya dubo me yake faruwa. Kaga in ya gano wa'ansu abubuwa zai zo ya faɗa mana.
Ƙwarai.
Mu kuma sai mu ɗau mataki a
Gaskiya ba wai ba na so a yi wani abu ba ne a kai. To amma dan Allah dan Annabi, duk abin da zaki ko za mu yi yana da kyau mu tsaya mu dinga auna, saboda me an ce in baka iya kama ɓarawo ba, to shi ɓarawon zai iya kama ka. To saboda haka
Kawai dai Abba, abin da nake ganin za mu yi kenan. Kawai in mun yi haka Allah zai taimake mu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
A za dama ina so in miki magana.
Aha, mene?
Waye ka ki je a mota? Shi ma lauyan ne wannan? Eh?
Eh, wanda muka yi classmate ɗina ne dai da.
To wai dole shi kenan su saba dan Allah sai sun dinga kawo ki hannun gida. Allah wallahi. Kowa sai ki ce tare kuka karanta law da shi.
Abba, Abba, a'a, why you making yourself like this? Ka san mutumin nan dai tun a makaranta muka haɗu da shi.
Na nan ma kin ce classmate ɗin ki ne. To amma ni kin san ni ko a maka ni ba wani shiri ma muke da shi.
To ya haƙuri, ba zan.